Gare ta tace mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar wato bankwana, shekarar bankwana, hajjin bankwana, shekarar hajjin bankwana, shekara ta 11 daga hijira, shekara ta 10 afwan daga hijira, shekara ta 10 daga hijira, wanda shine a Zulqida 25 manzo Allah ya fita, Zulhajji kaga shekara ta 10 an shiga ta 11, Muharram, Safar, Rabi Awwal, manzo Allah kuma ya yi intikali zuwa ga ubangijinsa. To wannan wato shekarar hajjin bankwana, na faɗa mana dalilin da yasa ake cewa hajjin manzo Allah hajjin bankwana, saboda hajjin yayi bankwana da duk halitta. Dama ya faɗa ya ce la'alla ba za ku ƙara gani na ba bayan wannan shekara ta ba. Manzo Allah ya faɗa a wannan hajjin bankwana. To a wannan ne tace mun fita da manzo Allah shekarar hajjin bankwana. Tace a cikin mu akwai wanda ya harama da umra, a cikin mu akwai wanda ya harama da hajji da umra, a cikin mu akwai wanda ya harama da hajji kawai. Tace amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi harama shi da hajji. Da hajji manzo Allah ya harama. Tace amma wanda ya harama da umra to yayi hillu, ma'ana ya fita daga cikin wanda ya harama da umra bai hada da haji ba. To da aka je aka yi umrar, yayi dawafi na umra, yayi sa'ayi na umra, yayi saisaye, to ya zama ya fahalla, sai ya zama ya halali, ma'ana ya cire haraminsa, ya cire harami kuma ya bahzuratul ihram ta sauka da kansa, ma'ana ya dawo cikin hilli, ya dawo cikin hilli kuma inda kudumi yayin da muka je Maka aka yi dawafin nan aka yi sa'ayi, shi kuma ya ji kuma cikin hilli zai yi duk abin da aka hana, sai dai kuma za a fita aikin haji kuma zai harama da haji. Wa amma man ahalla bi hajjin aw ha jama'a bainal hajji wa umrati, amma wanda ya harama da hajji kuwa ko kuma ya hada da hajji da umra, shi kuma tace bai gushe ba, bai zama halali ba har sai ranar babbar sallah. Sai da ranar babbar sallah ta zo sannan ya zama halali. Domin daman haka ne, wanda ya harama da hajji kadai kaga mai yin ifradi kenan, wanda ya harama da umra to wannan mai tamattu'i kenan, ya zo ya umra ya sauke kuma haraminsa, sai da za a fita kuma ya harama da hajji. Ita ta yi magana tun da aka taho daga Madina ne, wannan shine mai tamattu'i. Wanda kuma ya harama da hajji kadai kawai shine mai ifradi, wanda ya harama da hajji da umra kuma shine mai kirani. To wanda ya harama da hajji da wanda ya harama da hajji da umra, su daman ba za su zama halali ba sai an je ranar babbar sallah. Ma'ana mai kirani da mai ifradi ba za su zama an zo an yi dawafi, su dawafin su wannan dawaful qudum ne, sai dai shi mai ifradi kenan. Mai ifradi in ya zo ya dawaful qudum zai yi, in ya sa'ayi sa'ayinsa ne kuma na hajji za a iya gabatar da shi dama. Sai an fita kuma aikin haji, an je an kwana ɗaya a Mina, an fita an je an yi Arfa, an sauko daga Arfa an dawo an kwana a Muzdalifa, an zo an yi jifa ran sallah kenan, an yi jifa an yi aski. To daga nan kuma mutum ya zama ya yi ihlali, amma ya zama halali, amma ihlali sugura, domin hilalin guda biyu ne, akwai kubra akwai sugura. Ba zai zama ya yi ihlali gaba ɗaya ba sai ya je ya yi dawaful ifara. Shi sa ta ce amma wanda ya taho da hajji da umra ko wanda ya taho da hajji kawai, to shi bai zama halali ba sai yawmun nahar, ranar babbar sallah. Sai ya zo ya ba ranar babbar sallah ma ba daga ranar ta zo ya zama halali ba, sai ya zo ya yi jifa kuma ya yi aski. To da yayi wannan zai iya cire harami, zai iya wanka, zai iya sa turare, zai iya duk abin da zai, amma akwai abin da ba zai ba sai yayi dawaful ifara. In ya tafi da iyalinsa ba zai kusanci iyali ba sai yayi dawaful ifara. To sannan shine ya zama yayi ihlali, babban ihlali. To wannan shine komai kuma ya halatta gare shi. Wancan din ma ihlal din sagir din komai ya halatta, amma banda harkan mata, banda iyalinsa, ba zai kusanci iyalinsa ba sai yayi dawaful ifara. Wanda yake dawaful ifara kuma nan ba lalle an ce sai ran sallar nan zaka yi ba. A ran sallar dai in aka yi zo a ranar, daga ranar ya fara, an yi dawafi, an yi kai ji, an yi zaman Arfa, an kwana, an zo Muzdalifa, an kwana, an zo Mina, an zo wajen jifa, an yi jifa, an yi aski. To ba abin da ya rage sai dawaful ifara da kuma wannan zama kwana biyu a Mina. Amma zaka iya barin daga nan ma ba in kana so ba sai ka shiga Maka ba, zaka iya dawo ka zo Mina, ka cire haramin ka, kai wankan ka, ka zauna, sai an gama zaman Mina kuma an koma cikin Maka, sannan ka je ka dawaful ifara. Shi dawaful ifara daga nan ma har Zulhajji ya fita zaka iya dawaful ifara. Zaka iya bari ma sai zaka fito daga Maka zaka koma gida, in dai watan Zulhajji bai fita ba, duk lokacin yin dawaful ifara ne. Kawai dai in Zulhajji ya fita baka yi dawaful ifara ba, to wannan hajjin baka da ita, sai da wata shekara kuma ka je kai haji. Shi sa sai da tana Aisha ta faɗa a nan, wanda ya harama da umra da aka zo aka yi umra kafin a fita haji, shi ya zama halali, ya ihlali, ya aje haramin sa sai da za a fita. Kuma wanda ya to kuma da haji kawai, wanda yake shi ifradi zai ba zai zama ya shiga hillu ba sai an je ran jifa. Haka nan wanda ya to da haji da umra mai kirani kenan, shi ma ba zai zama hillu ba sai ya zo an yi jifa yayi sai, to sannan kuma zai cire ihramin sa. Kaga wannan hadisin Ibn Hajar ya kama da shi, ya dunkule duk irin hajin guda huɗu. Daman haji guda iri guda uku ne: ifradi, kirani da kuma tamattu'i. Wayannan su ne hajjin nan, wayannan su guda uku. To duk a wannan hadisin muka kula ya ka mana. Na yi bayani kuma daidai gwargwado wanne manzo Allah yi kuma sallallahu alaihi wasallam a wancan satin. To wancan satin wannan karatu muka shi kadai wannan hadisin, za mu shiga kuma sabon babi. Malai ce babul ihrami wa ma ya ta'allaqu bihi.
Babin yadda shi kansa ihlalin, wato ihramin, yadda ake haramar, sanda za a yi haramar din. Mun ji duk wayancan fasakun harama da hajjin, to za a yi harama da hajjin, ya ake harama da hajjin da abin da ya rataye da wannan, shi zai magana a wannan babin. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjidi, muttafaqun alaihi. An kaɓa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Abdullahi babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban dan sayyidina Umaru bin al-Khattab, shi yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah mai tsananin koyi da annabi. Na sha yin tarjumar sayyidina Abdullahi bin Umar, wanda yake saboda tsananin koyinsa da manzo Allah, hatta abu na al'ada da ba a cikin ibada yake ban ya ga manzo Allah ya sai yayi. An sha ana tafiya da sayyidina Abdullahi bin Umar, a zo ana tafiya ya bauɗe wa ayari, ya je ya kewaye ta bishiya, ya dawo cikin mutane, a ce me yasa kai haka? Ya Abdullahi ce na ga manzo Allah yayi, ban san dalilin da yasa yayi ba, duk abin da annabi yayi sai na yi. Sai na Abdullahi bin Umar kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai wanda suka ruwaito hadisi manzo Allah sama da 1000. Ko na faɗi zanen wanda sahabban manzo Allah su bakwai ne kadai suka ruwaito hadisi manzo Allah sama da 1000, wanda ya wuce 1000. Sai na Abi Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Jabiru bin Abdullahi, Anas bin Malik, Sayyidatina Aisha, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar. Wayannan mun su ne guda bakwai, dukkan su ba wanda bai ruwaito hadisi sama da 1000 ba. To shi Abdullahi bin Umar shi rawaito wannan hadisin, kala ya ce ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjidi. Yace manzo Allah bai yi harama ba, ma'ana bai yi niyyar aikin hajin da zai je yi ba sai a wajen masallacin Zulhulaifa, sai da ya zo masallaci daga nan ya harama. Abin da ya sa Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan, wato tambayar su aka yi, ya ce suka ce wasu suka zo suka ce mun ji wasu suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi harama daga waje da ake ce masa Baida, wasu kuma suna cewa manzo Allah yayi harama a masjidin, a masallacin na Zulhulaifa, amma sai da ya fito daga masallaci ya hau taguwa sai ya harama. Sai na Abdullahi bin Umar ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haramar da yi a masallaci, a nan masallaci ya harama, a cikin masallaci da ya yi nafilan nan guda biyu ya harama da hajjinsa a nan masallaci. Malamai suka ce ta ya za a wafaka wayancan sahabbai da suka faɗa, su ma akwai hadisai ingantattu da suka faɗa manzo Allah ya hau taguwa, an ji ya ɗaga murya ma ya talbiya. Haka nan kuma a bai daɗin wasu sun ji yayi ihramu. To wannan kuma Abdullahi bin Umar ga sha faɗa, suka ce a to duk za a iya haɗawa. Kowane sahabi ya faɗi abin da ya gani ne da abin da ya sani. Manzalla da ya yi harama a cikin masallacin nan, domin ba wani ba ke cewa harama ba, in ka zo za mu ji a gaba zai gaya mana, bayan ka je ka cire duk abin da yake jikinka da tufafi, ka yi wanka, bayan ka yi adabul ihram tukun, domin akwai adabul ihram, abin da yasa ba na shiga an faɗe su gaba ɗaya, duk Ibn Hajar ya kawo mana su a hadisin manzo Allah. Adabul ihram shine ka yanke farce, ka gusar da duk gashin da yake jikinka, gashin kai, gashin hammata, gashin ana, duk ka kautar da duk wani abu da zai iya kawo kazanta ko zai iya kawo a ji wata ra'iha gare ka, duk ka kautar da wayannan. Sannan ka zo ka yi wanka irin wanka na janaba, to kuma ka zo ka ɗaura haramin nan naka gyauto da mayafi. To ka wancan su ne adabul ihram, duk za mu ji su a hadisi. Sannan ka sa haramin nan, to in ka zo kai nafilan nan guda biyu, to a sannan ne fa kai harama. To a nan za ka yi niyya abin da za ka yi aikin naka, haji za ka yi kawai ko umra da haji ko haji da umra. Haji kawai ifradi, haji da umra kirani, umra da haji tamattu'i. Wannan su ne guda uku. To a nan za ka ihrami. To shi Abdullahi bin Umar da manzo Allah ya shigo ya nafilan raka'a biyu, ya ji manzo Allah ya tarbiya kuma ya ce labbaik Allahumma hajjatan, yayi wato ihrami da wato haji ifradi. Manzo Allah da ya zo ya hau kuma kan taguwar sai ya daga murya ya talbiya na ma ya ihrami. Kaga shi abin da ya faɗa gaskiya ne, su abin da suka faɗa gaskiya ne, kowa abin da ya sani ya faɗa. Yawa wanda da aka je bai da amma wasu gaji manzo Allah ihram su ma gaskiya ne, domin dama ana so tun daga nan da kai harama kai ta yin talbiya, din da wani hali ma ya jaddada gare ka kai talbiya. An faɗa dama duk za mu ji a cikin ka to kuna tafiya ka gamu da wasu ayari kai talbiya, su ma su talbiya. In kuna cikin tafiya ɗin nan a lokacin wannan lokacin dama akan abubuwan hawa ake na dabbobi, raƙuma, dawakai, in kuka hau wani tudu kai talbiya, in kuka gangaro ai talbiya. Ana so dai ai talbiya, ba a ce kai ta yi kai ta yi haka gaji ba, a din da wani abu ya sabunta ai talbiya. To kowa ya ji abin da ya ji ne, shi sa Abdullahi bin Umar ya faɗi wannan. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kun ga ashe ba rikici kenan a hadisin. An Khalid bin Sa'ib ba rikici, ma'ana a hadisan ba wani karo. An Sa'ib bin Sa'ib an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala atani Jibrilu fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatuhum bil ihlali, rawahu al-khamsatu wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. An karbo daga Khalid bin Sa'ib an abi Khalid bin Sa'ib bin Suwaid al-Ansari ya ruwaito daga babansa Zaid bin Khalid Juhani, Shi wanda yake baban nasa sahabi ne, shi Khalladu tabi'i ne, baban nasa ne sahabi. Kaga shi sa ya ce an abi, ya kaba daga babansa, babansa ya ce anna Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala, ya faɗa ya ce atani Jibrilu, Jibrilu ya zo min, Jibril ya zo min, Jibril ya zo, ai Allah ne ya aiko shi wajen manzo Allah. Jibril ya zo, Allah ya aiko shi, fa amarani, in ji manzo Allah ya ce ya zo ya bani umarni, ya umarce ni an amura ashabi, cewa in umarci sahabbaina an yarfa'u aswatuhum bil ihlali, su dinga daga muryar su bil ihlali, da yin ihlali, ma'ana da yin talbiya. In za a yi talbiya a daga murya, kar ka yi a ciki wanda ba wanda zai ji sai kai. Ba kuma ɗaga murya za ka yadda za ka kawo wani tashwishi ba, a ka ɗaga murya ka fitar da talbiyar nan wanda har wanda yake kusa da kai ya san kayi talbiyar nan. Eh, wanda yake kusa da kai ya san kayi talbiya. Malamai suka ce a wannan umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba sahabbansa, wanda Jibril ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, umarnin da manzo Allah ya ba sahabbai umarni ne na wato nadabi, ma'ana umarni ne na mustahabbanci, ba wajibi ba. Ba wajibi ba ne sai ka ɗaga muryar da shi, a mustahabbi ne, haka ake so. Domin manzo Allah ka gashi yayi, za mu ji a gaba, manzo Allah da ya hauta guwarsa ta daidaita da shi, ya ɗaga murya ya talbiya, kowa ya ji, sallallahu alaihi wasallam. To suka ce amma in mutum yana masallaci ba sai ya ɗaga murya na ba, dan kar ya kawo wani tashwishi. Wani yana karatun Alkur'ani, wani yana sallah yana karatu, in kana kowa ya zo ya ce zai ɗaga murya, to za a kawo wasu su rikice a cikin abubuwan da suke. A wajen dai jamhurin malamai suka ce mustahabbi ne, mustahabbi ne mutum ya muryarsa ya ɗan ɗaga kamar dai da yake karatun sallah. Ka san karatun sallah duk wanda yake kusa da kai zai ji, amma wataƙila in a masallaci ne, in ba an sa wata ala ba, wanda yake waje ba ce kai ɗaga murya da har na waje zai ji ba, a ba a sa wannan ba. Kuma sannan wannan ɗaga murya da talbiya a haƙƙin maza ne, ban da haƙƙin mata. Ita mace haramun ne ma ta ɗaga murya, domin murya ta al'aura ne. Eh, murya ta al'aura ne. Ba wani a cikin malamai da ya saba wa jumhurin malamai na cewar mace za ta iya fito da talbiya ta zo. Muryar mace al'aura ne, muryar mace ba za ta yi talbiya ba. Maza ne manzo Allah ya umarce su su daga muryar su in suka yi ihlali su talbiya. Shi ma kuma wannan umarnin da manzo Allah, kamar yadda na faɗa, jumhurin malamai sun tafi akan cewar, ma'ana kunzumin malamai sun tafi akan cewar wannan umarni ne na wato mustahabbanci, ba na wajibi ba. Eh, wasu ƙarine ne. Abin da yasa ake gane umarnin ya zo daga Allah ko daga manzo Allah, in dai ba wata ƙarina ta nuna, to umarni ne na wajibi. Inda ake gane umarni ne ba na wajibi ba, wata ƙarina, ma'ana wani hadisin ko wata ayar ta zo ta nuna wannan umarnin na mustahabbanci ne. Yanzu kamar wannan umarnin da manzala malaika Jibril ya ce ka umarci sahabbanka su ɗaga murya da ilali, to ya aka yi aka gane wace ƙarina ce ta fito ta nuna cewar wannan umarnin ba na wajibi ba ne? Saboda wasu sahabban ba su ɗaga murya da hilalin ba, kuma manzala bai ce musu komai ba. Da wajibi ne manzala sai ya musu magana. Manzala shari'i ne, ba zai bar abin da wajibi ba kai ba sai an maka magana. In kuma wani zai iya cewa a to ai annabi za a iya yi yana can bai san wasu sun yi ba, a to ai Allah ba abin da bai sani ba, da Allah ya yi wa annabi wahayi wanda ba su yi ilalin nan ba su yi. Yawa malamai din da suka ga sun faɗa abu da hujja, komai da hujja yake tafiya. To da shi sa suka ce wannan umarnin na hilalin nan wato mandubi ne, ba wajibi ba ne. Rawul khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin. Wa sahahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne ingatacce. Wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya ce hadisi ne ingatacce. An Zaid bin Sabit radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tajarrada li ihlalihi wa gatasala. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. An karbo daga Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit sahabu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba. Zaid bin Sabit wanda yake yana ɗaya daga cikin makaranta Alƙur'ani guda tara wanda suka haddace Alƙur'ani tun manzo Allah yana rayi. Ma'ana tun manzo Allah yana nan, duk sanda Qur'ani ya sauka to yana kansu. Zaid bin Sabit yana cikin wannan asaban guda tara wanda na sha faɗan sa. Kuma Zaid bin Sabit yana daga mun sha yin tarjuma sa shi ba. Manaƙibin sa dai zan dan faɗa dan, yana daga manƙibarsa, ma'ana darajarsa da Allah ya bashi, yana ɗaya daga cikin shine wanda ya haɗa Alƙur'ani. Zamanin Sayyidina Abubakar aka haɗa Alƙur'ani. Zamanin manzo Alƙur'ani baya tattara waje ɗaya. Sai na Umaru shi ya zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ya amir, ya halifatu Rasulullah, ya halifa manzo Allah. Sayyidina Abubakar ya ce ina so in haska maka wani abu. An je wani yaƙi ne sai aka kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa. Sai na Umaru ya zo ce sai na Abubakar, ina ganin ka sa a zo a ɗauko Alƙur'ani a haɗa shi waje ɗaya, ina tsoron ana kashe mahaddata Alƙur'ani kan wata ran a nemo wani abu na Alƙur'ani a rasa. Ba kowa ne ya haddace Alƙur'ani ba. Sai na Bakar ya ce Umaru, ya zan yi abin da manzo Allah bai ba? Sai na Umar ya ce wallahi alheri ne wannan abin. Manzo Allah bai bakan, amma alheri ne.
Sai na Abubakar ya ce ban gushe ba sai na Umar yana kokoma mun a wannan maganar, ice har na Allah ya haska zuciyata, ni ma ya tabbatar mun na san wallahi wannan abin alheri ne. Ice to wa za mu kirawo, waye zai haɗa alƙur'ani? Ice ga saurayin nan Zaid bin Sabit, wanda manzala ya yarda da shi har ya tafi, kuma hadin manzala ne, sannan kuma mahaddacin alƙur'ani. Domin shi Zaid bin Sabit Allah ya ba shi kaifin basira, ya iya rubutu, ya iya karatu. Domin lokacin da ya zo ya musulunta wajen manzala ma shekararsa 10, shekararsa 10, amma ya iya yaren Yahudawa. Manzala ya ce to ya iya rubutu, ya iya karanta abin da aka rubuta, ya iya kuma rubutawa. Manzala ya ce da shi to kai Zaidu, abin da za a yi, ka je ka sanan mun yaran su sosai, wanda duk ba diddin da za su zo su kawo mun wani abu na addini, mun san yadda muna da wanda zai iya karanta mana. Ice na je ku a cikin tsakanin kwana 40 duk abin da ke na yaren Yahuda na gama da shi. Haka Zaid bin Sabit ya faɗa. To ya mahadacin Alƙur'ani. Sai na Umar da sai na Abubakar suka kira shi suka ce Zaidu, ga abin da muke so kai mana, ka je ka haɗa mana Alƙur'ani. Ice wallahi su ɗauko dutsen Uhudu su ɗora mun a kaya fi sauƙi akan abin da suka ɗora mun. Su ce in je in haɗa Alƙur'ani. Wayannan sahabban manzo Allah ne. Abin da yasa yake tsoro, gashi ma da cin Alƙur'ani. Abin da yasa yake tsoro kar ya kuskure ya kawo abin da babu addini. Saboda tsoron Allah ne ja wannan. Yace wallahi da ca suka yi za su ɗauko dutsen Uhudu su ɗora mun, ya fi mun sauƙi akan abin da suka ce na je ne. Saboda ina tsoron a tsaye da ni gaban Allah karin kawo abin da ba shi kenan ba. Haka ko aka yi, sai na Zaid bin Sabit ya je da shi aka hada, ya hada Alqur'ani da shawarar wasu daga sahabbai, aka gama hadawa, aka zo ko aka bijirar da shi kuma wajen sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya sa kuma aka kira Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ma ya gani, aka dai tabbatar wato shi Zaid bin Sabit dai shine da shi aka hada Alqur'ani. Eh, babban sahabin na manzo Allah, yana ɗaya daga cikin sahabbai tara wanda suka haddace Alqur'ani tun manzo Allah yana nan. To shi ya rawaito wannan hadisi, ya ce annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tajarrada, ya cire duk tufafin da yake jikinsa, li ihlalihi, saboda harama da zai yi da haji, wagata sala, sannan kuma ya wanka, wanka na janaba, ya yi wanka. To kaga a nan abin da sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin dan ya nuna ma ya ake yin ihlali, ya ake harama in za a zo a yi harama da haji ko umra, to me ake yi? Gashi daman shi duk yana bin ne, duk abin da yake kawo na hukunci na addini yana bin sa ne daga kololuwa da hadisin manzo Allah. Manzo Allah ne yayi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Sabit gashi ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tubu daga dukkan tufofinsa li ihlalihi, saboda harama da zai yi, waqta sala, kuma sannan ya zo yi wankan janaba. Shi sa wanda zai yi ke nufin haji ko umra, in ya zo zai yi haraman nan, to labudda zai cire duk abin da yake tare da shi. Kafin in ya cire ma din wani abun, kafin ya wankan, akwai adabul ihram, kamar da na faɗa, za mu ji su a hadisai na gaba. Za mu ji a hadisai gaba da ake faɗa ko ya kawo cewar ana so mutum ya yi laduba na ihrami na wanda yake zai kau da duk wani abu wanda datti zai iya makale a jikin wani abu. Zai kau da gashin kansa, zai kau da farcensa, zai kau da gashin hamata, zai kau da gashin ana, shine gashin mara, duk zai kau da wayannan gashin. Wannan mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Eh, mustahabi ne, an so ne, an so mutum yayi haka ake so in ya kau da wayan nan, to sannan kuma ya cire komai, sannan ya zo ya wankan nan, sannan ya sa gyauto da mayafi. Ba so wani abu ya zama yana jikinsa. Zamu ji kuma a hadisan manzo Allah, za mu ji a gaba zai faɗa cewa ana jin hadisi na gaba ne ma za a tambayi manzo Allah idan mutum yayi harama me ya kamata ya sa, me bai kamata ya sa ba, duk za mu ji a wancan hadisan. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Dama hadisai uku muke yi ko? Za mu maimaita karatu. Allah ce babul ihrami, babun yin harama, wa ma yata'allaqu bihi, da abin da yake rataya da wannan. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an kaba daga sayyidina Abdullahi bin Umar dan sayyidina Umaru, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce ma ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa min indil masjidi. Manzala bai harama ba sai a nan wajen masallaci, ba a wani waje ya harama ba, ma'ana ba a wani waje ya daga murya ya talbiya ya harama ba. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisin. An Khalid bin Sa'ib an abihi, an kaba da Khalid bin Sa'ib an abihi, ya kaba daga babansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewar manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce atani Jibrilu, Jibrilu ya zo min, fa amarani, ya umarce ni, an amura ashabi, umarci sahabbaina, an yarfa'u aswatahum, su daga murya su, bil ihlali, yayin yin harama da hajji ko umra. Lokacin da za su yi haraman nan ko za su yi talbiya, so su daga murya su kasi a ciki. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka ruwaito. Wa sahahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ce hadisi ne ingatacce.
Wa Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya ce hadisi ne ingantacce. Wannan umarnin kamar yadda na faɗa na mandubi ne. Kunzumin malamai sun tafi akan cewar wannan wato daga muryar da manzo Allah ya ce ayi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Karinu ne suka nuna cewar wannan umarnin ba na wajibci ba ne, na wato mustahabbanci ne. An Zaid bin Sabit, an kaba daga Zaid dan Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tajarrada li ihlalihi, ya tsiraitu wato daga duk abin da yake tare da shi na tufa, li ihlalihi, saboda haramar da zai da haji, wagta sala, da ya tsiraitun kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka, ba daga ya tsiraitu kawai ya saka ba, sai da ya wanka, wankan sa na jaraba, ya wanka sannan kuma ya sa. Zamu ji kuma iktisalin, zamu ji wato wani irin tufafi ya sa, da zamu ji kuma hadisi na gaba. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Amin. Faraman Allah. Na'am. Alaikum assalam. Na'am. Wajen dawafi, na'am. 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 Na'am, naji, na fahimta. Na'am. Na'am. Naji tambayar da Malam Bakar yake cewa mutum ya aikin haji ne, an sauko daga Arfa, an zo ran sallah kenan, ya yi jifa, izarto Mina, a izarto Maka, ya dawaful ifara, wani abu yasa bai yi sa'ayi ba, ko bai yi sa'ayi ba, ya raba sa'ayi da dawafi, wannan wata matsala ɗaya kenan daban. Sannan kuma bai yi aski ba, ko sai ya kuma ya koma ya je ya dawo, sannan daga bayan aski. A abin da aka fi so, idan mutum ya aka taso aka taho daga Arfa, aka zo ran sallah, aka yi jifa, to in mutum ya jifa, ai shi sa ma aka zaka ga masu aski a wurin da yawa. A lokacin ake so a yi aski kafin ma mutum ya je dawafi. Ba a ce sai an yi dawafi za a yi aski ba. A da an yi jifa, wannan jifan nan na farko da ake jifan Jamratul Aqaba, to a sannan za a yi kuma aski. Daga sannan za a yi aski, sannan kuma a tafi aje, sannan ma a yi magana dawaful ifara, wanda shi sai an je an shiga Maka. Shi askin a nan ake so a yi shi ma, a nan wajen jifa, a nan ake so a yi. Amma wani dalili ya sa mutum bai yi wannan askin ba a nan wajen, ya tafi har ya je ya dawaful ifara, ba laifi, daga sai ya askin daga baya baya je ya dawaful ifara. Illa iyaka tambaye ka, mutum ya raba dawafi da sa'ayi, tunda an tambayar nan taka da kake yi ya nuna cewar mutum hajin da ya ma kirani ne, domin dan kirani ne mutum ko kuma tamattu'i zai yi sa'ayi guda biyu, domin ba haka ba tun a farko da ya zo ya dawafi ya yi sa'ayi, ya yi sa'ayin sa na haji, ba sai ya kuma wani sa'ayi ba. Wannan abin da ka tambaya ya nuna cewa tamattu'i yayi ko kuma kirani yayi. To a tafi a hakan, in ya zo bai yi wannan sa'ayin ba, ya yi dawaful ifara amma bai samu ya yi sa'ayi ba, ko lokaci zai kore masa, dalilin dai tunda baka faɗa ba shi ya sani, zai koma Mina. To idan ya dawo zai yi wannan sa'ayi na aikin haji, sai ya kuma yin dawafi. Amma wancan dawaful ifara sa yayi, abin da yasa saboda shi sa'ayi ba a yin sa shi kadai sai tare da dawafi. Ko sa'ayi kai niyya yi na nafila, to ba zai yi kawai ka zo ka shiga masallaci kai sa'ayi kadai ba, a'a, sai ka yi dawafi sannan kai sa'ayi, saboda sa'ayi ba a yin sa sai bayan dawafi. Yawa, to shi sa ban na dawafin nasa da bai ba na haji, to sai yayi wani dawafin na nafila, tunda ya riga yayi dawaful ifada, sai wani dawafi na nafila, sai kuma ya zo yayin wannan sa'ayin sa na aikin haji, domin wannan sa'ayin na haji rukuni ne daga arkanul haji, in bai yi shi ba ba shi da haji. Sannan ya zo kuma yayi askin nasa. An gane? Na'am. Na'am, bismillah. Na'am. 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 Sai gari ya waye. Na'am. Jifan wanne, na ran farko ko jifa na farko? Na farko shine ke tambaya. Wannan akwai hujja wanda suke ganin cewar aje a yi da asuba ko cikin dare saboda mata, wannan haka yake, an yi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jifa daman yadda ake ka'ida ake so aka taso daga Arfa aka zo Muzdalifa, kwana ake so a yi. In aka kwana a Muzdalifa sai gari ya waye, An yi sallah asuba ma sannan a to kuma a zo a yi jifa. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗo da yake yana tare da iyali da mata da tsofaffi, ya haɗo su tare da wasu sahabbai cikin dare, suka zo suka yi dawaful, suka yi jifa, suka zarce, suka je suka yi dawaful ifara. Shi sa akwai hujja mutum in dai akwai uzuri ya iya towa ya zo ya jifan cikin dare, ya je ya dawaful ifara sa ba tun kan asuba ma ta yi yayi. Saboda manzo Allah ya sa an yi wannan sallallahu alaihi wasallam, in dai da uzuri kamar ba da ana tare da raunana wanda ba in aka ce sai gari ya waye nan kowa ya to akwai cinkoso da waye za a iya yi. Amma mutum wasu ke cewa malamai ko da mutum yana da ƙarfin ya ƙi kwana a Muzdalifa, wannan kwana na Muzdalifa suke ganin akwai wanda suke ganin sai lalle ba zai sai an kwana a Muzdalifa nan, akwai wanda suke ganin a ba wajibi ba ne inda ya to din. To gaskiya wasu suna ganin ma ba sai an ba da jini ba, ya dai bar wani abu yake muhimmi ya kwana dai a Muzdalifan ya bi, amma dai da uzuri ba komai ma akan mutum. Dan manzo Allah haka ya turo mata sun zo sun yi wannan dawafin cikin dare, suka jifa cikin dare, suka je suka yi dawafin ibada cikin dare. Na'am, afuwa, ga wani ya tambaya. Na'am. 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 Eh, akwai wanda yana tambaya ne tafiyar da aka yi Isra'i da manzala, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo inda mala'ika Jibrilu aka rabu da shi, to ita ma wannan buraka ba taguwa ba, burakar ita ma rabu aka da ita warai kuwa. Ai da aka zo nan inda mala'ika Jibrilu bai isa wuce ba, rafrafi ne ya zo. Eh, rafrafu. Manzala ya ce fa'ata rafrafu, sai rafrafi ya zo. Mala'iku sun kai, ai, mutane malamai sun fassara rafrafin nan da wasu suka ce wata irin shimfiɗa ce wanda ba wanda hankali ba zai iya ɗaukan ta ba ma an sufanta. Wasu suka ce a mala'ika ne da Allah ya yi shi a sannan saboda ya ɗau manzo Allah ya wuce da shi, domin shi ma mala'ika a sannan kai shi saboda ya ɗau manzo Allah. To a nan ne suka ce manzo Allah rafrafin ya hau ba tare da buraƙar ba. Wasu kuma suka ce a tare da buraƙar ya hau, rafrafin aka tafi da shi. Eh, to gaji yadda malamai suka ce, to kuma wanne aku wallahu alam. Eh, na'am, alayhin jiri.
A jifan ɗaya ga sallah zuwa na biyu ga sallah.
Na'am.
Wanda ake rigima akan zawali.
Eh, zawali.
To masu yi kafin zawalin.
Na'am.
Jifan su yayi?
Yayi. Yana tambaya kan jifa na ran ɗaya ga sallah da biyu ga sallah ko? Wanda shine zaman Mina. Domin bayan zawali ake so a yi wannan jifan. Alhaji Jinjiri ke tambaya wanda yayi kafin zawali yayi yayi. Idan ba malaman da suka ce in aka yi bayan zawali ba, yadda aka fi so da sai bayan zawali. Bayan zawali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Malamai suke cewa ai wata ka'ida ta usulu cewar duk abin da izo a addini, akwai hadisai da suka nuna cewar duk abin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, suke cewa duk abin da ya zo ya zamana akwai wato matsuwa a wannan abin, to a jawo taisiri, a jawo abin da zai kawo wannan sauƙi. Me hujja akan wannan hadisin manzo Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun karanta wannan hadisin ba na jin sati biyu a cikin dai inda muke nema mahallin shari, ina cewa idza amartukum bi shay'in fatu minhum mastada'atum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Da hanawa annabi yayi, to wannan dole abu yadda ya hana, amma fatu minhum mastada'atum, to a nan malamai suka samu ƙofa, ashe a iya zuwa kafin zawalin tunda umarni ne manzo Allah ya ji dalili. Na'am. Na'am. Dawaful ifada, na'am.
Akwai a cikin kashe-kashen nan na tamattu'i da kirani da Wanne ne wanda aka ce lalle sai a ranar nan an yi shi na shi dawafin?
Na'am. Dawaful ifada?
Yi shi ba, ba za ka dawo
Mina ba. Ba wanda aka ce lalle sai ran sallah kai dawaful ifada. Ba malamin ma da ya faɗi wannan. Ai babu. Ba za a ce a sam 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 dawaful ifada kadai Zulhajji ya fita baka yi ba. Idan Zulhajji ya fita baka yi dawaful ifada ba, shine baka da haji. Domin dawaful ifada yana daga cikin arkanul haji guda huɗu wanda ba wani jini da zai dora shi. Yawa, amma ba wanda ya ce lallai sai ran sallah ka yi dawaful ifada. A ran sallah dai annabi yayi. Yawa, amma wanda ya ce sai lallai ran sallah, ka iya zaman ka ma a Mina kan ma ka dawo maka ka zo ka cire haramin ka a can, sai bayan an gama zaman Mina sannan ka zo ka yi dawaful ifada ka. Ba malamin da ya faɗa. Na'am, Alhaji. Alaikum salam. Sarayani. Bambancin tajalli da sarayani. Alhaji na tambaye bambancin tajalli da sarayani. To ana san wani zai ce ma me sarayanin? Ko yawa, tunda ba a faɗe shi ba. Shi wato tajalli, abinda ake cewa tajalli, kamar yadda na faɗa ɗazu, malamai suna cewa bayyana, ka bayyana ka yi tajalli. Illa iyaka bayyanar Ta fi ƙarfin bayyana ta irin haka, har ta bayyana ka a wanda ka bayyana masan, ka shige cikin wanda ka bayyana. To daga ran da ka shige ɗin nan, bayyana ta shige cikin wannan, to daga nan kuma aka fara sarayani. Domin shi sarayani ka nasu a cikin abu, nasuwa. Abin da ake cewa nasuwa, inda za a gane wannan karara shine ka ɗau kasko ka tsoma shi a cikin mai, ka ɗago man nan ya nasu a cikin duk kaskon nan. To wannan shi ake cewa sarayani. Abin ya sarayani, man nan ya yi sarayani a cikin kaskon nan gaba ɗaya. In kuna tajalli ne kawai, to za a iya ɗauko man haka, a ɗauko kasko, in aka hango kaskon nan a cikin man nan, shi ma nan nau'i ne na tajalli, ya bayyana a ciki. Amma da ya haɗu, to shi da ya yi sarayani. An fahimta? Afuwa, abu ne wannan kamar ya shiga wani waje alaji, ina jin ni ma mai amsawar kai sana. Ba wata tambaya. Allah ya samu dace, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu damuna mai albarka, matafiyan mu Allah ya kai su lafiya, Allah ya.